Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. Yanzu ma Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin sake dawowa a daidai wannan lokaci domin gabatar muku da shirinmu na ƙarshe a wunin yau Asabar 11 ga watan Nuwamban 2023. To bayan an sha labaran duniya, za a ji halin da ake ciki a jihohi uku a Najeriya inda aka gudanar da zaɓukan gwamnoni a yau. Bayan nan kuma Ibrahim Ka-Almasih Garba zai shigo da shirin amsoshin tambayoyinku. Kuma a yau wasu wayayyu ne ke neman tarihi akan sojan da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum na jamhuriyar Nijar da kuma wanda ya nemi fahimta a game da TikTok da yadda ake amfani da shi, sai labaran wasanni daga Najeriya. Amma fa duk waɗannan sai bayan mun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban wata ƙungiyar agaji ta Falasɗinawa, wato Red Crescent Society, ya faɗa a jiya Juma'a cewa an kai hari akan wasu asibitoci huɗu a arewacin zirin Gaza a cikin sa'o'i 24, inda yake zargin Isra'ila da auna asibitocin da gangan a yunkurinta na fitar da fararen hula a Gaza. Sashen kiwon lafiya a Gaza na fuskantar hari, inji Marwan Jelani, babban daraktan ƙungiyar Palestine Red Crescent Society, yana faɗa a wani taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, taro na bayani akan abin da ke faruwa. Ina kira ga mambobin kwamitin na wato wannan kwamitin sulhun da su yi duk abu mai yiwuwa domin tabbatar da ganin an magance matsaloli da ake fuskanta, kuma ina kiran ne a madadin ma'aikata da 'yan sa kai da ƙungiyoyin taimako da na kiwon lafiya da likitoci da nes-nes wanda suke aiki a Gaza da aka yi wa ƙawanya. Yayi kashedi cewa babban injin janareto na asibitin Al-Quds ya daina aiki kwanaki 2 da suka shuɗe saboda rashin mai. Jilani ya ce mutane da suka rasa matsugunansu sun kai 14,000 suke zaune a wurin, bancin marasa lafiya 400 da waɗanda suka jikata. Bayan kowane bala'i daga Allah, mutane kan yi muhawara akan sake gina garin ba tare da sauya fasalin yankin da ya fuskanci bala'in ba. Ƙasar Morocco ta wadda ta fuskanci mummunan bala'i na girgizan ƙasa a cikin watan Satumban wannan shekara, ta yi alƙawarin sake gina ƙasar da irin tsarin gine-ginenta na tarihi. Ƙasar na shirin kashe dalar Amurka miliyan 11,700 wurin sake gina ƙasar a cikin shekaru 5 masu zuwa bayan girgizar ƙasa da ta afka a ƙasar. Mazauna ƙauyuka da sun dace da masu gine-gine akan ba da muhimmanci ga wato tsarin gini da zai jure girgizar ƙasa nan gaba. Hakan da zai sa a mai da hankali wurin sayan kayan gini masu inganci na zamani. Sai dai gwamnati ta ce za ta sake gina yankin da girgizar ta afkawa tare da la'akari da fasalin gini na tarihi irin al'adu na Morocco. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Asabar ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Arewa ta yi Allah wadai da kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken akan alakan Pyongyang da Moscow. Tana mai cewa kalaman nashi suna ruruta rikicin tashin hankali na siyasa da na soji a yankin ne kawai. Blinken ya je birnin Seoul a farkon wannan mako bayan halartar taron ministocin harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar G7 a Japan. Ya gana da shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol, wanda suka yi bayanai da dama da shi da jami'an ƙasar. A ziyarar da ya kai a babban birnin Koriya ta Kudu, ya ce alakar soji tsakanin Pyongyang da Moscow tana ƙara girma da hatsari, don haka ya buƙaci Beijing da take zama babbar aminiyar Pyongyang da takwabi Koriya ta Arewa mai makamin wato nukiliya. Yau Asabar Pyongyang ta yi Allah waje da Blinken tare da cewa kalaman nasa batu ne kawai na wato batu ne kawai da kuma tsokana. Wani harin bazata da ƙungiyoyin 'yan kabilar Myanmar suka kai ya toshe hanyoyi biyu masu muhimmanci ga babbar abokiyar cinikayyar ƙasar, wato China kenan.
Lamarin da ya kawo cikas ga harkokin kasuwanci da ke kan iyakokin ƙasar. Kana yana iya hana biyan harajin gwamnatin mulkin sojin da ba ta samun kuɗaɗen shiga da ma kuɗaɗen ƙasashen waje. An shafe makonni 2 ana gwabza fada a arewacin ƙasar, a arewacin jihar Shan, inda kusan mutane 50,000 suka rasa muhallansu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana, kuma ya kasance ƙalubale mafi girma da gwamnatin sojan ta fuskanta tun lokacin da ta ƙwace mulki shekarar 2021.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu je ga rahoton. A yau ne al'ummar jihohin Kogi, Bayelsa da Imo, inda wa'adin gwamnoni masu ci a yanzu ya kusan karewa, suka kaɗa ƙuri'unsu domin su zaɓi waɗanda za su maye gurbinsu cikin shekaru 4 masu zuwa. Cikin wata tattaunawa da wakilan Muryar Amurka ta wayar tarho, Mustapha Nasiru Batsari a Kogi, Lamido Abubakar a jihar Sokoto a jihar Bayelsa da Alphonsus Okoroigwe a jihar Imo domin sanin halin da ake ciki. Na fara da yi wa Mustapha Nasiru Batsari tambaya domin sanin halin da ake ciki a Kogin.
Na'am, to a halin yanzu dai an riga an rufe rumfunan zaɓe. Kusan duk bayanan da muka tattaro daga faɗin jihar, wato ƙananan hukumomin da ke jihar Kogi, ɗan banda wasu da aka ɗan samu matsaloli, to an riga an gama. Yanzu aikin da ita hukumar zaɓe take yi shine jami'anta suna tattara sakamako a matakan gundumomi, sannan daga bisani a tattara a kai mata cibiyarta da ta sa domin fara ƙirga sakamako. Ta yi kila cikin dare ko kuma wayewar garin gobe a samu sakamakon gaba ɗaya. Akwai ƙaramar hukuma a Yimba, inda nan ne muka samu labarin an rasa rai. Wato bayani ya kasu kashi biyu. A ɗaya gefen an bayyana cewa dan wata jam'iyya ne ya sungumi akwati zai gudu, sai magoya bayan ɗaya jam'iyyar suka auka mashi da duka da makamai aka kashe shi. To amma kuma a ɗaya gefen bayanin da muka samu duka akan wannan al'amari dai shine jami'an tsaro ne suka bindige wannan mutum a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa da wannan akwati da ya sata a wannan gari na Ayimba. To amma a lokacin da muka tuntuɓi shi babban jami'in 'yan sanda da ke kula da wannan zaɓe na jihar Kogi, wato DIG Habu Sani, ya ce a gaskiya suna kan bincike, ba su gama tantancewa ba.
To ana sa rai zuwa gobe kenan ko daren yau za a iya kama tattara?
Eh to, amma dai kamar yadda shi jami'in yaɗa labarai na hukumar zaɓe a nan jihar Kogi ya ce suna iya ƙoƙarin su domin su ga an samu wannan sakamako cikin lokaci.
Ka yi bayani a game da matakan tsaro.
Gaskiya Aisha, wannan matakan tsaro ya yi tasiri sosai, musamman nan birnin Lakwaja akwai unguwanni da a da aka san su da irin wannan dan rashin kwanciyar hankali idan ana zaɓe. Amma a wannan lokaci, a sakamakon wayannan jami'an tsaro da aka jibga, kusan gaskiya an samu natsuwa. Kuma ma babban abin da ya bamu sha'awa shine yadda aka samu tururuwan mata suka fito domin kaɗa ƙuri'arsu a wannan zaɓe.
To Malam Lamido, wani hali ake ciki yanzu a jihar Bayelsa?
Ba shakka Hajiya Aisha, hali da ake ciki an kammala zaɓen kujerar gwamna a jihar Bayelsa wanda ya gudana yau. Sai dai zuwa yanzu ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓe wanda ake samu daga rumfunonin zaɓe zuwa inda ake tattara shi na ƙananan hukumomi har a kai ga tattara shi zuwa babban wurin da aka tara sakamakon zaɓe. Zaɓen na Bayelsa ya gudana amma ya bar baya da kura, bisa la'akari da batun tsaro shine ya mamaye batun na zaɓe. An samu ƙarancin fitowar jama'a a yayin zaɓen, sannan kuma bayanai na nuna an samu wasu 'yan bindiga da suka buɗe wuta a can karamar hukumar Brass da ke kan ruwa, inda aka nuna mutane da dama sun jikkata. Haka kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ita ma ta fitar da wata sanarwa inda ta ce ta rasa wasu 'ya'yanta waɗanda take ganin sun ɓata. Zuwa yanzu kuma na tattauna da jami'an tsaro da dama misali rashin tsaro da ya faru a wasu sassan ƙananan hukumomi da ke cikin ruwa, musamman karamar hukumar Nandi. An nuna akwai wani da ya rasa ransa sakamakon wani ɗauki ba daɗi da ake zargin wasu 'yan bindiga sun yi tsakanin masu kaɗa ƙuri'a.
Alphonsus, ko za ka sanar da mu halin da ake ciki?
To, zan je ce Aisha, an gudanar da zaɓen gwamnan jihar Imo yau lami lafiya, saboda kusan duk wuraren da aka gudanar da zaɓen, rumfunan zaɓe, an fara zaɓen cikin lokaci, kuma galibi rumfunan zaɓe inda muka lalleka, na'urar tantance masu zaɓe suna cikin hali dai mai kyau, kuma an zo da kayayyakin zaɓe a daidai gwargwado. Amma kuma abin da aka samu shine masu zaɓe a jihar Imo dai, yawancin wuraren da aka ga mutane dai ba su fito zaɓen ba. Musamman da wurare kamar su a Bombise da kuma ƙaramar hukumar Nwangele. To kuma an samu wurare inda aka yi zargin cewa an sassayi ƙuri'u, musamman dai a ƙaramar hukumar Aboh Mbaise da kuma cikin Owerri, babban birnin jihar Imo. Sannan kuma wasu wuraren kuma an lura cewa jami'an tsaro ba su samu sun ƙarasa wayannan rumfunan zaɓe.
Akwai wani dalili da jami'an tsaron suka bayar, duk da cewa mun san cewa jihar Imo matsalar tsaro ya yi mata katutu?
Eto, galibi dai za a ce da yake a jihar Imo, kamar yadda ita rundunar 'yan sandan ƙasar ta bayyana cewa an tura jami'an tsaro sama da 25,000 jihar Imo don tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a lokacin zaɓen. Amma kuwa mutane da dama sun koka cewa ba su gan jami'an tsaron ba a rumfunan zaɓen su ba. Ko da yake su ɗin ma ita rundunar 'yan sandan jihar Imo da lokacin da na tuntuɓe su, shi kakakin nasu Henry Okoye bai samu ya ɗaga wayata ba. Shi yasa ba samu daidai ainihin dalilin da yasa ba gan jami'in a wasu rumfunan zaɓe ba.
To, an gaishe ku. Sashen Hausa na Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu ga Ibrahim Garba ta shirin amsoshin tambayoyinku.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Salam VOA Hausa, muna son ku ƙalato mana kaɗan daga cikin tarihin janar na sojan Nijar ɗin nan wanda ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wato Abdulrahman Umar Tchiani. Masu tambaya Sanusi Madattai da Magaran da Isuhu Makera Madattai da Magaran. Assalamu alaikum zuwa ga filin ansoshin takardunku na sashen Hausa na Muryar Amurka. Don Allah ku tambayar min masana meye TikTok kuma ya ake amfani da shi, da fatan za a taimaka a an samu wannan tambaya. Na gode. Mai tambaya Ishaq Abdullahi ɗan Rimi Bena a ƙaramar hukumar mulki ta Wasa Gudanko a jihar Kebbi, Najeriya. To bari mu fara da ansar tambaya kan tarihin shugaban gwamnatin mulkin soja ta Nijar, Janar Abdulrahman Umar Tchiani. Idan masu tambayar Sanusi Madattai da Magaran da Isuhu Makera Madattai da Magaran na saurare, ga ansar da wakilinmu a Agadas Hamidan Mahmud ya haɗo mana.
An haifi Abdurrahman Tchiani a shekara ta 1964 a garin Filinge da ke cikin jihar Tilaberi a yammacin ƙasar Nijar. Ya yi karatun firamare a garin su a Filinge, inda daga bisani ya ci gaba da karatunsa a babban birnin Yamai. Ya shiga aikin soja a shekara ta 1984. Abdurrahman Tchiani ya yi karatun aikin soja a wata makarantar da ke ƙasar Senegal da ake kira École d'application de l'infanterie de Thiès, kuma ya samu horo masu yawa tsakanin ƙasashen Amerika da kuma Faransa. Janar Tchiani ne kwamandan fadar shugaban ƙasa tun shekara ta 2011. Mahamadou Issoufou ne wanda Bazoum ya gada ne ya kafa rundunar don samun kariya daga yunkurin kifar da gwamnatinsa daga dakarun soji. An kuma alakanta Tchiani da yunkurin juyin mulki domin kifar da gwamnatin Issoufou Mahamadou, amma ya bayyana gaban kotu inda ya musanta zargin a shekara ta 2018. Lokuta da dama dai tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya buƙaci Bazoum ya ci gaba da riko da rundunar tsaron fadar shugaban ƙasa a yadda take, ciki har da Tchiani wanda ya kawar da juyin mulkin shekara ta 2021. Ana saura kwana guda a rantsar da Bazoum.
Shekarun Tchiani 62 kuma shine kwamandan rundunar fadar shugaban ƙasa tun shekara ta 2011. A shekara ta 2018 ne dai tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya naɗa shi mukamin janar. An dai sha zargin sa da yunkurin juyin mulki na 2015, kuma daga bisani kotu ta wanke sa. A ranar 26 ga watan Yuli ne Abdurrahman Tchiani ya jagoranci jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa wajen tsare Bazoum a fadar shugaban ƙasar da ke Yamai. Rahotanni sun ce Tchiani ne ya jagoranci juyin mulkin, wanda bayanai suka ce Bazoum ya yi niyyar sauke sa daga mukaminsa. A ranar 28 ga watan Yuli ne Abdurrahman Tchiani ya ayyana kansa a matsayin shugaban majalisar ceton ƙasa a cikin wani jawabi da ya yi a cikin talabijin na ƙasa, inda ya ce ƙalubalen da suka haɗa da rashawa da rashin kayan aiki a rundunar sojojin ƙasar ta Nijar da dai sauransu su ne suka tunzura juyin mulki, amma bai bayar da lokacin da za a dawo mulkin farar fulla ba.
Sai kuma ansar tambaya kan kafar sada zumunta ta TikTok. Idan mai tambayar Ishaq Abdullahi Ɗanrimi Bena da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba a Najeriya Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Adamu Babikwai na kwalejin horar da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola ko FCE Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Assalamu alaikum Malam Ishaq Abdullahi Ɗanrimi Bena a jihar Kebbi, Najeriya. Ga tambayar kanan wacce kake son sanin wai shin mecece manhajar TikTok kuma yaya ake amfani da wannan manhaja. To da farko dai ina so ka san cewa ita TikTok manhaja ce wacce take ba wa mutum dama ya ɗauki hoton bidiyo sannan kuma ya watsa a kafafen sada zumunta don al'umma su gan shi a duniya.
Dakta, misali yanzu wace kamfani ce ta kirkiri wannan manhaja kuma a wace ƙasa take inda zai zama to ita ce tushen wannan manhaja ta TikTok?
Kirkira ce ta wani kamfani da ake kira ByteDance a ƙasar Sin, wato China, wanda aka kirkiri wannan da sunan Douyin. To Douyin da harshen Sinanci yana nufin hoto mai motsi, to kage kenan bidiyo. Wannan kirkirar kuwa ta wannan manhaja an kammala ta a shekara ta 2016. To amma bai zamana an kaddamar da ita ba sai a shekara ta 2017 aka kaddamar, aka watsa kuma a duniya don al'umma su yi amfani da ita wannan manhaja. To manufar wannan manhaja ita ce yada gajeren bidiyo na 'yan daƙiƙoƙi da ba sa wuce 15 zuwa 60. To sannan kuma alhamdulillah ya karɓu sosai, ya karɓu matuƙa musamman ma a tsakanin matasa a duniya. Saboda yakan ba da dama mutum ya yada faifan bidiyo misali, kuma zai iya ɗan gyare-gyare a kansu na launi ne da wasu hotuna da kuma dai wasu saututtuka da zai iya sawa ya yada su.
To madala, Dakta, yaya maganin karbuwa kuma da wannan manhaja take da shi? Shin ta karbu a duniya?
Ita wannan manhaja ta samu karbuwa a wajen matasa sosai da sosai, saboda kuma ita wannan manhaja tana da sauƙin sarrafuwa.
To dakta, yanzu misali idan mutum yana buƙata ya sauke wannan manhaja misali a wayarsa ta hannu wato salula, yaya zai bi ya sauke wannan manhaja din misali, ta yaya zai bi ya samu manhaja din, kuma ya same ta ya zai yi amfani da ita?
Idan mutum yana so zai sauke wannan manhaja, tunda ka tambayi ya ake amfani da ita wannan manhaja ta TikTok, to abinda za ka yi shine za ka je inda ake kira Play Store. In ka je Play Store za ka samu wannan manhaja, sai ka sauke akan wayarka. Sannan bayan ka sauke akan wayarka, sai zamana kuma ka yi ma naka, wato kamar shafinka kenan ko kuma naka zauren, sai zamana ka masa rijista, wanda kuma akwai abubuwan da za su tambaye ka, sai su baka, za su tura maka wasu nambobi na sirri wanda zai zamana kamar shine code naka kenan, da shi zaka dinga yin amfani To idan ka ɗauki bidiyo naka, sai ya zamana ka yada a wannan zaure naka. Sannan in kana so al'umma su yi ta bibiyan ka, dole kai ma za ka bibi wasu, saboda kaman kenan kana kulla alakar ka da su. To ta nan ne ake amfani da shi TikTok ko kuma wannan manhaja a yada a gajeren bidiyo. To wani abun da ya kamata kuma ka fahimta shine, saboda wasu ƙasashe ba su da matakan da ake bi ana tsarkake abubuwan da ake yadawa, to sai zamana akan yada abubuwan da ma ba su bane, wasu abubuwan da za ka tara watakila batsa ne, ko kuma abun ɗin ya shafi bidiyon ya shafi cin zarafi ga wani ko ga addini ko ga wata al'ada. To amma a wasu ƙasashe kuma da suka fahimci ana yada ire-iren waɗannan batsa, sai zamana sun yi ma TikTok ɗin tarnaki saboda su samu su yi masa dokoki, wanda kamar yadda ita ƙasar Sin, China wato, bayan ta ƙirƙiri Douyin ɗin, wanda wato kamar za a ce Husainin TikTok ɗin kenan, su suna kiransa da Douyin kamar da na faɗa a baya. To sai zamana sun zo da ƙa'idoji waɗanda dole ne waɗannan bidiyo da za ka ɗauka sai sun cika waɗannan ƙa'idojin tukuna kafin ka yaɗa shi. Saɓani watakila abin da kake gani a nan gida Najeriya, kusan komai ma yaɗa shi ake yi.
To, Dakta, tun da ka yi bayanin cewa wasu ƙasashe sun yi wa wannan manhaja ɗin tarnaƙi, kamar wani takunkumi haka, saboda kayyade irin yadda za a yi amfani da shi. Ta yi watakila ko dakta zai zayyano mana wasu ƙasashe da wasu ƙasashe ne suka yi wannan tarnaƙi ko kwance da baibayi wa wannan manhaja ta TikTok saboda a tsabtace irin al'amura da ake gudanarwa a cikin manhajar.
To ƙasashe, misali ƙasar India, a shekara ta 2020 ta yi wa TikTok tarnaki saboda ta dakatar da yin amfani da shi, kafin nan ta sake cire wannan takunkumin a shekara ta 2021. Kuma idan watakila kana bibiya, za ka fahimci cewa a lokacin a alif 2000 din har ila yau da 20, lokacin gwamnatin Donald Trump a Amerika, a Amurka su ma sun dakatar da yin amfani da TikTok, kafin nan daga baya aka cire wannan takunkumi. Haka ma ƙasar Pakistan ita ma ta yi wa TikTok takunkumi, sannan kuma haka Bangladesh ita ma ta yi wa TikTok takunkumi a shekara ta 2019. Indonesia ita ma ta yi wa TikTok takunkumi a shekara ta 2018.
Dakta, duka waɗannan takunkumi da ake ta ƙaƙabawa wannan manhaja a waɗannan ƙasashe, ta yaya yake da nasaba da ita ainihin wato TikTok ɗin, kuma menene alfanun hakan ga su waɗannan ƙasashen da suka yi wa ita TikTok wannan takunkuman?
Duk waɗannan takunkumi da ake bai wuce, bai rasa nasaba da ƙoƙarin da ake a tsarkake abubuwan da al'umma za su dinga yaɗawa ne, saboda idan an bar mutane kara zube, za su dinga yaɗa abubuwan da bai dace ba. To da fata ɗan ƙalilan da na binciko maka za su gamsar da kai akan me TikTok ke nufi da kuma yadda ake amfani da TikTok.
A to madalla dakta, muna godiya, da fatan wani lokaci in muka sake miko kokon mu na amsa mana wasu tambayoyin, dakta zai yi la'akari da mu. Muna godiya.
Na gode.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin waɗanda suka ansa mana tambayoyin, Dr. Adamu Baɗikwai da Hamidan Mahmud, da wakilanmu da suka taimaka mana a Najeriya da Nijar, wato Muhammad Salisu Lado da Yusuf Abdullahi, da producer mu Julie Les Gresham, da kuma injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasih Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
To a gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba, yanzu kuma sai shirinmu wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Kocin Atletico Madrid Diego Simeone ya tsawaita kwantiraginsa da kulob din na La Liga har zuwa watan Yuli na shekara ta 2027. An naɗa kocin ɗan asalin ƙasan Argentina a watan Disamba na shekara ta 2011, ya kuma lashe wasanni 380 daga cikin wasanni 642 da ya jagoranta a kulob ɗin. Shi kuwa Nathan Tella ya ce burinsa zai cika yayin da yake shirin bugawa Najeriya wasa a gasar neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekara ta 2026 a mako mai zuwa. An sanya sunan ɗan wasan mai shekara 24 da haihuwa wanda ke wasa a ƙungiyar Bayer Leverkusen cikin tawagar Super Eagles ta Najeriya da za ta kara da Lesotho da kuma Zimbabwe. A ɓangaren zargin cin zarafi kuwa, ɗan uwa kuma wakilin tauraron Manchester United Marcus Rashford zai gurfana gaban kotu Amurka bayan kama shi da laifin cin zarafi. Shi kuwa James Maddison ya fice daga tawagar Ingila a wasan neman gurbin shiga gasar Euro na 2024 a watan Nuwamba saboda rauni a idon sawunsa. Dan wasan tsakiyar mai shekaru 26 ya samu rauni ne a fafatawar da Tottenham ta sha kashi a hannun Chelsea da ci 4-1 a gasar Premier a ranar Litinin. Tottenham ta ce Maddison zai ci gaba da zama a Holloway don murmurewa tare da ma'aikatar lafiya na kulob ɗin. Sai kuma batun zawarcin ɗan wasan Kylian Mbappe, inda ƙungiyoyin Chelsea da Liverpool da Manchester United da Newcastle United na farautar ɗan wasan Faransa da ke taka leda a PSG Kylian Mbappe mai shekara 24 a watan Janairu kwantiraginsa ke karewa, yayin da rahotanni ke cewa ita kuwa Real Madrid ba ta zawarcinsa ya zuwa yanzu. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta bayar da mamaki da ta samu a karawarta da Rayo Vallecano a filin wasa na Bernabeu, inda aka tashi babu ci a wasan. 'Yan wasan Carlo Ancelotti sun kasa zura ƙwallo ko ɗaya a damammaki 22 da suka samu a wasan. Ƙungiyar Arsenal da ke Ingila ta bayyana goyon bayanta akan caccakar da manajanta Mikel Arteta ya yi wa alƙalancin karawar da suka yi da Newcastle, wanda ya bayyana shi a matsayin abin kunya. Lado Salisu Garba, muryar Amurka daga Adamawa a Najeriya.
To an gaida na mutan Adamawa, wannan ne kai muka shirinmu na ƙarshe, labarai a taƙaice.
Shugaban wata ƙungiyar agaji ta Falasɗinu wato Red Crescent Society ya faɗa a jiya Juma'a cewa an kai hari akan wasu asibitoci huɗu a arewacin zirin Gaza a cikin sa'o'i 24, inda yake zargin Isra'ila da auna asibitoci wato da gangan a yunkurinta na fitar da fararen hula a Gaza. Sashin kiwon lafiya a Gaza na fuskantar hari, in ji Marwan Jelani, babban daraktan ƙungiyar Palestine Red Crescent Society, yana faɗawa wani taron majalisar wato na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka yi domin jin abin da ke faruwa. Bayan kowane bala'i daga Allah, mutane dai kan yi muhawara akan sake gina gari ba tare da sauya fasalin yanki da ya fuskanci bala'in ba. Ƙasar Morocco ne ta fuskanci mummunan bala'i a ciki wato na girgizan ƙasa a cikin watan Satumba na wannan shekara. Ta kuma yi alƙawarin sake gina ƙasar da irin tsarin gine-ginenta na tarihi. Ƙasar na shirin kashe wato dala Amurka miliyan 11,700,000 wurin sake gina ƙasar a cikin shekaru 5 masu zuwa nan gaba. A yau Asabar, ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Arewa ta yi Allah wadai da kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken akan alaƙar Pyongyang da Moscow, tana mai cewa kalaman nashi za su ƙara ruruta rikicin siyasa da na soja ne a wannan yankin. Blinken ya je birnin Seoul a farkon wannan mako bayan halartar taron ministocin harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar G7 da aka yi a Japan. Ya kuma gana da shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol da wasu manyan jami'ai.
To.
Masu sauraro, da haka ne kuma za mu karkara shirin namu na ƙarshe a wunin yau, sai kuma gobe da safiyar ku idan Allah ya kai mu aji wasu abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya ni gabatar da shirin, sai wacce ta shirya kuma ta bada umarni Fiona Nandudu, da wacce ta kula mana da na'ura Malama Zainab, ni Aisha Mu'azu nake muku fatar a kwana lafiya. Ma'assalam.